Alhamdulillah wa ala wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da katun wannan littafi mai albarka insha Allah, al-usul min ilmi al-usul na wannan ban malamin Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya gafarta masa da mu baki da. Yau muna 19 ga watan Sha'ban shekara ta 442 Hijiriya, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 na 1422 Hijiriya, 19, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2021 Nasraniya. An ba a manta ba, muna cikin aqsamul kalam. Malam ya mana bayanin aqsamul kalam, ya mana bayanin da akwai khabar kenan, wanda yana iya ɗaukan gazgatawa ko ƙaryatawa, kamar yadda mala ya bayyana mana, sai dai a magana ta Allah da manzonsa. Sai inda za mu tashi al'insha. Insha menene al'insha? Mala ce ma la yumkinu ayyusafa bisidqi wal kadhibi, wala baya kasancewa mana ba yiwa a siffanta shi da gaskiya. Shi al'insha kenan, ba za a siffanta wannan gaskiya ne ko wannan. Malam ya ce mana wa minhu al'amru wan nahy, wa minhu al'amru wan nahy, a ciki da wani da hani baya buƙata a ce gaskiya ne ko ƙarya ne, ko da ba labari ba ne, umarni da hani. An gane? Ka kauli ta'ala, kamar dan Allah madaukakin sarki, wa abudullah, umarni ne ko da hani. Wa abudullah umarni, wala tushriku bi sha hani. Ku bauta Allah, kada ku hada shi da wani wajen bauta. An yi umarni, an yi hani. Wala ya ce wa qad yakunu al-kalamu khabaran wa insha'an. Yace magana zai iya kasancewa labari ne da insha'i, bi itibarai ne, ya hada ababan guda biyu, ka siyagil uqudil lafziyya, kamar sigogi na al-uqud, alqawra al-lafziyya na magana. Mithlu, misalin bi'tu wa qabiltu. An gani? Na siya ko na karɓa. Fa inna bi itibari dilalatiha ala ma fi nafsi al-aqid khabarun. Domin wannan idan mun duba abin da take nuni kalmar nan na siya ko na karɓa a bisa zuciyar wanda ya siya, shine mai khabarun, ba da labari ko sai wannan 1000 na siya ko 1000 na karɓa, mana ba amincewa ko shine abin da yake ciki, kaga labari yake bayarwa. Wa bi itibari tarattubul aqdi alaiha insha. Idan mun duba kuma abin da hakan ke haifarwa shine insha, mana ba alƙawari ya kullatu ko to ai an gama, ba zancen labari ake ba, ya riga ya au, ba labari ba ne ko kasancewa sa ai insha ne. Amma alkhabar shi ba da labari, na siya yanzu, na sai hulan nan wajen nafi, ina zuwa nafi ya ce 1000 na zaro na bashi, kaga ai ban yi magana ba saboda insha ne. Amma ba da kuɗin kamar nuna na amince na siya ga kuɗinka, kamar labari ne ko. To don an yi duba zuwa abu guda ɗayan dubbin sun shiga. Malam ya ce mana wa qad ya'ti al-kalamu bi surati al-khabri. Haka nan magana tana iya zuwa da siga siffa ta labari, wal murad bihi al-insha, abin da ake nufi shine al-insha.
Wa bil aksi li fa'ida, haka nan yana zuwa da al-insha ana nufin al-khabar. Mala ya ce saboda wata fa'ida. Misalul awwal, misalin na farko wanda ya zo da al-khabar ana nufin al-insha, qawluhu ta'ala, shine faɗa Allah madaukakin sarki, wal mutallaqatu, wanda aka sake su mataye, ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata qur'in, za zauna da kansu wata abuna jini uku, jini uku. Mala ya ce fa qawluhu, fadan Allah, ya tarabbasna, za zauna bi suratil khabri, da siffa ta me ba da labari. Wal muradu bihi al-amr, abin da ake nufi a wajen menene? Umarni. Umarni ba khabar ba ne ko? Abinda ake nufi umarni. Wa fa'idatu zalika, mala ya ce fa'ida haka, ta'kidu fi'lil ma'mur bihi, ana ƙarfafa umarnin, ana ƙarfafa aikin da aka umarta aikata, hatta ka annahu amrun, har ya da kamar umarni ne. Za ta zauna a gida jini uku, wanda yake nuna ma labari ne fa Allah ya kunta haka zai kasance, amma sai zawo a matsayin ne umarni ko? Na'am, ya ce hatta ka annahu amrun, har ya dawo kamar umarni, waqi'un, wanda ya faru, ya tahaddathu anhu, wanda ake ba da labarinsa, min ka sifatin min sifatil ma'mur, kamar wata sifa cikin sifofi na ababen da aka umarta. Mala ya ce wa misalul aksi, misalin aka saka, qawlu ta'ala, fadan Allah madaukakin sarki, wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu. Wanne ne akasi? Insha ne, amma ana nufin khabar ko? Kafirai suka ce da waɗanda suka yi imani, ittabi'u sabilana, ku ba hanyar mu. Tunda ittabi'u umarni ne, wannan ba khabar ba ne, insha ne ko? Ku ba hanyar mu. Wal nahmil khatayakum, duk zinuban ku kakku da wallahi a tsora mana za mu ɗauki. A san wannan ɗan iska aka zo kai kana wahalar da mu, shagiya kawai, laifin yana kaina. Kaga wallah sai haɗuwa da Allah ba zai ji daɗi ba. Wannan izgilanci ne ba ji kawai duk abin da ni abu ɗaura mun na yadda zunubi yana kanka, eh, shi kuma dan wawa ne, ka yadda, eh, to shi kenan. Shi waye da har yake ba da zunubi ko lada ko zai iya ɗauka? Eh, Allah ya ce wa ma hum bi hamilina min khatayahum min shay ko innahum lakazibun. Yace su kansu zunuban nasu ma ba za su iya ɗauka ba, su maƙaryata ne. Allah ya malam ya ce fa qawlu wal nahmil, kaga umarni ne bi suratil amr, wal murad bi al khabar, abin da ake nufi labari ne, tare da ya zo da siga ta mai umarni, ai wa nahnu nahmilu khatayakum, abin da suke nufi mu za mu ɗau me zunubanku. Wa fa'idatu zalika, fa'ida haka mala ya ce tanzilu shay'il mukhbar anhu, ya ce manzila al-mafrud al-mulzam bihi, ya ce shine fa'ida haka sauke matsayin abin da ake ba da labari a kansa a matsayin abin da aka wajabta na lazimi da shi. An gane me aka wajabta? Kakka aikata zunubi ko ba wanda zai ɗau Allah ta zira wazira ta wuzira ukhra, wani ba ɗaukan zunubin wani. To sai aka zo ma da shi da siga ta me wannan Allah ta zira wazira, wannan khabar ne ko? Wannan kuma insha ko? Wannan insha ne tunda umarni ne. To sai ce ma wannan umarni ne, amma abin da ake nufi menene? Khabar ake nufi tare da umarni ne. Saboda me? Saboda a ba da wani matsayi mai girma, shine sauke abin da ake ba da labari a kansa ya kai matsayin abin da aka wajabta. An wajabta ma me? Ka nisanci zunubi.
Wa daru zahiral ismi wa batina. An umarce ka, insha ne wannan ko? To sai aka baka wannan labari a matsayin kamar khabar. To kuma abin da ake nufi, mala ya ce aka sansa ko? Da aka wannan shine misalin da mala ya babu. Allah ya sa dai an gane. Na? Na? Wai ba su ga na? Abubuwa da da akwai abin da zai kasance khaba da insha a tare da wanda yake zama ɗabi'u, da wanda kuma ana nufin insha ya zo a matsayin khaba, kamar kutiba alaikum siyam. Kaga wannan shi ma insha ne, amma bi ma'ana na menene wannan khabar ne, bi ma'ana al-insha dai, khabar ne bi ma'ana al-insha, saboda umarni ne, an gane, umarni ne, amma sai aka kawo shi a matsayin labari, an wajabta mu, ai kamar yadda aka wajabta wancan manufa a wannan abin labari ne, amma umarni ne, an gane? Wannan shine misalin, an gane?
Umarni shine insha.
Al'amur wan nahyu shi al-insha, an gane? Labari kuma shine gashi yanda dai muka sani ko. Wa anta sumu khairul lakum, khabar ne, ku azumi shine mafi alkhairi a gare ku, an gane? Manufa wa siyamuhum khairul lakum, kamar da malamai suka faɗa. Na eh ba shi Allah ya faɗa kama kutiba alal ladina min qablikum. Na'am, an gane yanzu ko? Na'am.
Na ya ji ko wancan ayan da ya kawo cewa qala allazina kafaru allazina amanu.
Lilladina.
Labari a gaban kuma kabar wannan.
Wannan.
Labari ne, a kabar ne daga baya sai Baya.
Insha. A ai insha inda yake magana wal nahmil. Wal nahmil khabar. Kaga wannan menene? Umarni ne ko? Insha ne kenan ko? Insha ne. To wannan ake magana, amma abin da ake nufi da shi shine mai khabar. Wa nahnu nahmilu khadayakum, tunda sun ce da waɗanda suka yi imani su kafirai sun ce ku ba hanyar mu, kaga menene wannan? Insha ne. Wal nahmil khadayakum shi ma me insha ne. Amma idan an duba za ga ku ba hanyar mu, wal nahmil za mu ɗauki, ai asali sai ce mana shine wa nahnu nahmilu khadayakum, mu za mu ɗau zanuban ku mutuka kuka ba hanyar. Menene kenan? Khabar, an gane? Maimakon wal nahmil wa nahnu nahmil ya da labari ko? To wannan shine abin da yake so ka gane, wallahi alam. Yace al haqiqatu wal majaz, wata mas'ala mai mahimmanci, gane ta zai ba da fa'ida sosai, musamman a irin yanayi da muke rayuwa na shubuha, wanda Allah ya kaddara mana zama da kuma 'yan bid'a a ko'ina da motsinsu. To suna son yin magana akan alhaqiqatu wal majaz, wanda ya hamka an sun ce su alhaqiqa abin da suke nufi da shi shine abin da ya zo a zahirin nasu. Almajaz su in sun bala abin da suke nufi kore siffofi na Allah. Sun mastawa alal arshi ai istaula, ta istawa ai majaz ne, an gane? Wa ammal jidaru na na wa kallama Allah a na ba nan ba wancan da ayat dai wannan da muka kawo wa ammal jidaru ne ko zuwa faɗansa fa'arada A ba nan nake nufi ba, mun tsallake, amma je da farkon. Wa amma aljidaru fa kana li ghulamayn yatimayn fil madina wa kana tahtahu kanzun lahumma wa kana abuhuma fa arada rabbuka. Kaga shine tawilin da aka ko. To amma daga can fa arada an yanqadda fa qama ko, sai wannan abin nan katangar ta so, fa arada ta so an yanka ta faɗi, fa qama, sai mika suka ce wannan majaz, ai katanga ai ba ta da su, ya za a ce ta so? Ai fa arada ai famala, sai karkace. An gane? Saboda sun ce ba abun da yake da irada sai me motsi, sai mai motsi. Tsuntsu yanzu ka kai mai duka sai maza ya fita a guje, ya so dama ya gudu ne ko? Kaga yana da irada. Amma dutse fa katanga suka ce ai ba ta da irada. Saboda haka fa arada bi ma'ana famala, sai karkata. An gane? Haka nan wasu alil qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbala. Wasu alil qarya, ka tambaya alqarya, suka ce alqarya ba ta magana. Nan da akwai hazaf da aka yi, ai was'al ahla alqarya. An gane ko? Haka suka fara. To irin waɗannan suka ce duk majazi da malamai sun musu kaca-kaca. Ba rubutun da na karanta wanda ya bayani filla-filla sama da na Ibn al-Qayyim akan nafiyul majaz, banda shi na biyu sai na Muhammad Amin al-Shanqiti, Allah gafarta masa, mai tafsirin Adwa al-Bayan. An gane? Waɗannan biyun sun yi ƙoƙari wajen fada da wannan mummunan tafarki na muta'awwila ko na mu'awwila za mu ce, da cikin mu'tazila ko cikin asha'ira. An gane ko? Amma wannan in mun duba gaba ɗaya, ƙaryar tana da irada, jidadin yana da irada, haka Allah ya faɗa, haka ne. Wasu in an tambaya za ta ba da amsa. Allah ne ya ce a tambaya za ta ba. An ce ita katanga ta so, eh tana ya ba ta ba wace ba ba ta so. Ka duba kaga dutse ba shi ne dai katangan ba, a shi ma baya motsi ko? Da Annabi Musa ya ɗora masa kaya, saboda su arna Yahuda suna ce Annabi Musa yana da gwaiwa, saboda al'adarsu suna zuwa suna wanka, kowa na kallon kowa. Shi kuma annabin Allah ne ya kasance mai kunya, in zai wanka sai ya bari sun gama ko je can nesa ya je. Suka ce eh goyiwa ce dai da shi. Sai wata rana ya yi nisan yana wankansa, ya sanya tufafinsa a kan dutse, yana hango wani zai fito a guje makala kayansa. Su ma sun san da haka. Ya gama wankansa a tsanake, ya fito don ya ɗau tufafi, sai dutsen na ya fita a guje da tufafinsa. Kenan yana da irada. Amma ya yake tafiya, ke ta ƙasa yake ko da ƙafa yake, mu nasu bai babu labari ba, yadda ya faɗa haka za mu faɗa. Amma hakan ya faru gaskiya ne, tunda annabi ne ya ba da labari. Shikenan dutsen ya wuce da tufafinsa, shi kuma ya zo zai sa. Ga Yahuda ta ya biyo dutsa gudena, saubi alhajara, saubi alhajara, alhajara saubi, ko saubi alhajara, tufafi na ya kai dutse, tufafi na ya kai dutse. Ina sai da ya zo ya wuce ta wajen suka ga ashe lafiyayye ne. Sai Allah ya sanya dutsen ya tsaya, sai ya ɗau tufafinsa ya makala, ya ɗau hannu sai ya mara dutsen, sai da alama hannayensa annaban Allah suka bayyana a jikin dutsen, ya ladabtar da shi. Kenan idan ba shi da irada, Annabi Musa me yasa zai dake shi?
An gane da ba zai ji jiki ba, ba abin da an ladabtar da shi ya ladabtu. Sannan ya motsa, ba shi da irada, yana da ita. An gane? Wannan Abdul Jabbar yana ta kun ga cin mutuncin annabawa. Yanzu Annabi Musa, su waɗannan mutanen ba su da magana banda tsayancin annabawa, kama hadisin da azu da muka kawo, wai Anas ya ga tsiraicin annabi, Abdullahi dan Umar ma ya gani, nan ma an mazance Annabi Musa tsirara, an ce Annabi Dawud yana wanka, sai ga turuwa tagwal ta zo yana tattarewa, wai ba shi da kaya. Allah yana mai magana wai a ai ba zan wadatu da abin da ka yace da annaba na duk kwa tsirara tsirara. Ya jama'a, waɗannan ina suke ganin kima annabawa? Irin maganganu na mahaukata ko? Kaga kuma irin wannan shi yasa wawaye zai ka kuma haka ne ba. Sai ce ko babanka yanzu wani ya zo ce na gan shi tsirara, ya kake gani? Kaga hauka ne wannan ko? Hauka ne. Ba wanda yake dafa cin mutunci ga annabawa na Allah subhanahu wataala. Da haka na ban gane ba. To, ni dai ban san amsar da zan ba. Almuhim dai mu wadatu da wannan muqaddima saboda yana buƙatar dogon bayani. Sai mu tashi akan shi almajaz in Allah ya da a darasinmu na gaba. Allah ta'ala ala wa alam. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.